Ta mun karanta wata tambaya wadda lokaci ya riga ya mana halinsa, wanda hakan ya sanya yau za mu fara da wannan tambaya. Tambayar da ita ce, malam ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah, menene hukuncin wato tawilin da wasu suke na cewa dukkan mazhabobin malaman fikihu an ciro su ne daga Alkur'ani da Sunna, duba da cewa wasu daga cikin fatawoyin akwai cin karo Alkur'ani da hadisi kuma babu cin karo? Daga Husaini Awwal Ya'u.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mazhabobi da ake cewa mazhabobi, abinda ake nufi shine bayanai da malamai suka yi dangane da hukunce-hukunce na addini wanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar a littafinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a hadisansa. Kamar sanin kowa ne cewa Allah subhanahu wata'ala ya danganta bayanin abin da ya saukar na ayoyin Alkur'ani zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan shi kuma malamai waɗanda suka zo bayansa suka zanto magadan Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen yi wa al'umma bayani. To wannan bayanai dukkaninsu sun haɗu akan madogara guda ɗaya, musamman ma akwai abin da ake kira masadirut tashri, wato hanyoyin da a nan ne ake samun abin da za a kira shi shari'a, wato madogara ta shari'a. Wannan madogara ta shari'a akwai wanda aka yi ijma'i akan ta, dukkansu sun haɗu a kansu, kamar Alƙur'ani madogara ce ta bayanin shari'a, sannan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam madogara ce ta bayanin shari'a, sannan ijma'i, wato abinda malamai mujtahidai suka haɗu a kansa na wannan al'umma, shi ma madogara ce ta shari'a. Sannan sauran kuma abubuwa wanda aka yi saɓani akan su, kamar kiyasi, kamar al-istishab, kamar masalihul mursala da sauran wasu, kamar qaulus sahabi da sauran wasu kuma abubuwa waɗanda su kuma nan an yi saɓani wajen tantance menene madogara a cikinsu, menene kuma zai zama madogara ba. To amma dai waɗancan guda uku kusan dukkan malamai sun ijma'i akan su cewa maɓuɓɓuga ce ta shari'a. To bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabbai sun ci gaba da bayani ga almajiransu na hukunce-hukunce shari'a, kasance su suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama, su suka ga yadda abubuwa suka kasance, su suka fahimci maganarsa sama da kowa. Bayan sahabbai, tabi'ai, har aka zo lokacin da waɗannan limamai na shari'a irin su Abu Hanifa, Imamu Malik ibn Anas, al-Imam Muhammad ibn Idris al-Shafi'i da al-Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal al-Shaibani suka zo suka bayyana kuma suka tara almajirai ƙwarai da gaske a ko'ina a faɗin duniya, waɗanda suka yi karatu a kan irin koyarwarsu kuma suka ci gaba da yi mutane bayanin abin da ya shafi shari'a. To akan samu a dunkule waɗannan malamai duka da ma waɗanda ba a ambata ba, wanda su ma malamai ne suna da wato ilimi kusan daidai da na waɗannan, wasu ma sun zanto iyaye ne ga waɗannan da muka ambata, sai dai kawai ba su shahara ba saboda su Allah subhanahu wataala bai haɗa su da yawan almajiran da za su bayyana koyarwarsu ba, kamar irin su Al-Layth ibn Sa'ad a Masar, kamar irin su Sufyan al-Thawri, Sufyan ibn Sa'id al-Thawri a Kufa, kamar irin su Al-Auza'i a Sham da ire-iren su, waɗansu ba manyan malamai ne wanda a yankin da suke musulmi da suke wannan yankin sun amfana da su, sai dai su ba su yi shuhurar da waɗannan suka yi ba ta fuskar wato fiƙihunsu da kuma iliminsu. To waɗannan malamai dukkaninsu suka yi ƙoƙari wajen bayyana wa mutane abin da yake cikin waɗancan madogara guda uku, Alƙur'ani da sunna da ijma'i, sannan kuma ƙiyasi shine na cikar na huɗu, wanda majority ana kansa, yan kaɗan ne wanda suka saɓawa sauran malamai akan hujja da ƙiyasi. To sukan yi ƙoƙari wajen bayyana abin da ya shafi shari'a. To kasancewa mutum wanda ba annabi ba, duk wanda ba annabi ba, akwai inda zai yi daidai, akwai inda zai kuskure, akwai inda zai ya dace, akwai kuma inda zai zama bai dace ba. Yadda sahabbai, a cikin sahabbai akan samu wanda ya yi kuskure, wanda ya dace. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Sayyidina Abubakar ya fassara mafarki, Annabi ya ce da shi asabta ba'dan Wa akhta'ta ba'dan, ka dace da sashi ka kuma kuskure a sashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza ijtahada al-hakim fa asaba falahu ajran wa idza ijtahada al-hakim fa akhta'a falahu ajrun. Idan mai ƙoƙarin binciko hukunci yayi ƙoƙarin sa ya dace, to yana da lada biyu, ladan ƙoƙarin sa da dacewar kuma da yayi. Idan yayi ƙoƙari wajen binciko hukunci yayi kuskure, yana da lada ɗaya, shine ladan wannan ƙoƙarin da yayi, ko da kuwa yayi kuskure kuma kuskurensa za a gafarta masa. To wannan ya sanya kowannensu yana bibiyar waɗancan dalilai na Alkur'ani da sunna wajen bayanin hukunce-hukuncen shari'a. A sautari sukan yi ittifaki a cikin abubuwan da suka yi ittifaki a kansa sun fi yawa, wanda suka haɗu akan cewa ga hukuncinsa su suka fi yawa. Akan samu wani guri da suka sassaɓa, wani ya ce wajibi, wani ya ce mustahabbi, wani ya ce farilla, wani ya ce sunna, wani ya ce haram, wani ya ce makruhi. Akan samu wannan. Sannan kuma akan samu ɗan kaɗan wasu gurare da wannan zai ce wajibi, wani ya ce haramu. To amma wannan ba su da yawa. Akan iya samun irin wani, wani ce wajibi, wani ce haramu, wani ya ce wani abu abin da mustahabbi ne, wani ya ce makaruhi ne. Ana iya samun wannan. To a irin inda za a samu wannan, to dole ne a cikinsu za a iya samun wanda shi ya daidai ɗaya kuskure, domin ba zai yiwu a ce abu guda ɗaya fari ne kuma a lokaci guda a ce kuma baki ba ne, ba zai yi su haɗu ba. Addiddani la yajtami'an, kishiyoyi biyu ba su haɗu a lokaci guda. A ce guri ne haske ne da shi kuma a ce gurin nan duhu ne da shi, ko a ce gane gashi nan a tsaye yake kuma a ce a kwance yake, ba zai yi ba. Ko a ce yana motsi kuma a ce baya motsi duk lokaci guda. To dole ne a samu abu ɗaya shine daidai, ɗaya kuskure. Shine abin da wancan hadisi yake cewa idan yayi kuskure ya dace, in yayi kuskure, in yayi ijtihadi ya dace, ko in yayi ijtihadi ya kuskure, kaga akwai dacewa akwai kuskure. To amma dai abin baya fita daga cikin waɗannan malamai, wato duk inda aka kai aka kawo sai an samu gaskiyar dai ba za ta ɓuya ba, wato ba za ta zanto dukkansu sun haɗu sun kasa gane gaskiyar ba. A ce duka a imma ɗin da waɗannan hudun da wanda ba cikin hudun suke ba, a ce duk gaba ɗaya sun haɗu sun kasa gano gaskiya, to wannan zai wahala. Gaskiya ba ta ɓoyuwa ga wannan al'umma gaba ɗaya. Annabi yana cewa la tajtami ummati ala dalala, wato al'umma ta ba za ta haɗa kan bata ba. To in ya zanto inda suka yi saɓani, to sai a kowanne sai a je a duba mai dogararsa. To wannan wanda suke da ilimi, ɗaliban ilimi, su za su yi wannan, su ne za su iya duba madogarar kowanne, domin su suka san aya alkur'ani ta yaya za a iya fitar da wajibi daga cikinta, ko ya za a iya gane haramun, ko ya za a iya gane halal, ko ya za a iya gane haram. Wannan ɗaliban ilimi su za su iya wannan, wanda suka yi karatu, saboda akwai ƙa'idoji waɗanda aka san kowane ilimi yana da su. Kowane ilimi da ka sani a duniya yana da dokokinsa da ƙa'idojinsa da yarensa. To wanda bai karanta wannan ba, ba zai iya bayanin waɗannan abubuwa ba. Haka nan ita kanta sunna ɗin, akwai sunna wacce take, akwai hadisan da suke tabbatattu ne, akwai hadisan da suke basu tabbata ba, akwai ma waɗanda suke bara gurbi. To duk wannan malamai sun riga sun yi bayanin su, sun taskake, yana nan Allah ya tsare ma al'umma addinin ta. Ga waɗanda za su yi karatu duk za su iya gane waɗannan abubuwa cikin sauƙi. Abu ne wanda yake a ajiye, ba wani abu ne daga baya ne za a zo a yi ƙoƙarin samar da shi ba. A'a, daman can Allah subhanahu wataala ya tasarwa da wannan al'umma waɗanda suka yi mata wannan aiki don ya tsare wa al'umma addininta. Da haka waɗannan dokoki da waɗannan hanyoyi su ne ake dubawa daga ƙarshe, a duba cewa to inda suka yi saɓani, wane ne daga cikinsu hujjarsa tafi zama fitacciya, tafi ƙarfi, to shikenan sai a tabbatar da abin da ya faɗa ba tare da an kushe masa ba ko an zarge shi saboda iya ƙoƙarin da ya yi, kuma annabi ce yana da lada. To wannan su da ake ce mazhabobi huɗu, ce mazhabobi huɗu. Wato kowace nahiya tana da wasu mutane da suka fito suka koyar, wannan koyarwa ta su ita ke tasiri a gurin. Ka je inda malaman da suka koyar su ne almajiran Imamu Malik, za ka samu tasirin koyarwar Malik za ta yi yawa. In ka ce ka samu Imamu Shafi'i, almajiransa su suka yi koyarwa a gurin, tasirin za su zama tana da yawa. To haka ne sai ka ji an ce ƙasa kaza suna Malikiya, ƙasa kaza suna Shafi'iyya, ƙasa kaza suna kaza suna kaza. Amma dai in ka tattaro abubuwan da suka ittifaki a kansu, sai ka samu su suka fi yawa. In ka je kowace ƙasa za ka iya shiga cikin musulmi ka yi sallah ba tare da ka ji wani abu ba.
Wataƙila a cikin ruku'u, wataƙila a sujjada, wataƙila a tahiya, kai tahiyar da ba waccan yayi ba, amma wani abu ne da ba zai shafi sallar ka ba. Amma dai tsayuwar sallah da ruku'unta da sujjadarta duk zaka samu cewa waɗannan manyan manyan abubuwa an ittifaki. To wanda ita ce rahamar da Allah subhanahu wataala ya wannan al'umma. So in ka ce mazhabobi an samo su daga Alkur'ani da sunna, haka yake kamar yadda ka ji. To kuma wannan ba zai hana wajen fahimtar wasu ayoyi ko hadisai a samu saɓani ba, gwargwadon kowa irin zurfin da Allah ya bashi na ilimi, ko kuma wani abu da ya zo gare shi wani kuma ya ɓoye masa. Sahabbai su karan kansu sukan yi saɓani, wani ya ce abu kaza, wani ya ce abu kaza, ƙarshe kuma a samu cikin su wani ya dace, wani ya yi kuskure. To ballantana waɗanda su zo daga baya.
Allah saka da kare. Malam, wannan ya ce.